بسم الله الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da tafsirin suratul Nisa daga kan aya ta 25 insha Allah ta'ala. Wa man lam yastati minkum qawlan.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Allah maɗaukaki ya ba da damar a yi aure kuma ya yi bayanin matan da ya halatta aurensu da kuma waɗanda ya haramta aurensu. Wa man lam yastati minkum qawlan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda kuma daga cikin ku bai samu hali ba, lam yastati minkum qawlan, ba shi da wadata, ba shi da hali, an yanki al-muhsanatil mu'minati, bayi da wadata, ba shi da halin da zai samu auren wato mata masu ‘yanci muminai. Fa mimma malakat aymanukum, to an ba shi dama yayi aure daga bayi da hannayenku na dama suka mallaka muku, wato min fata ya ce kumul mu'mina, an ba shi damar yayi aure daga wato ‘yan mata, fatayatikum, ana nufin bayi ku yanginku, al-mu'minati masu imani. Tunda ba shi da halin auren mace mai ‘yanci, to an ba shi damar ya auri baiwa. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah ya fi sanin imaninku, cewa wance bawa ne, wannan mai ‘yanci ne, wannan ba shi yake nuna darajar mutum a wajen Allah ba, saboda imanin mutum shi yake nuna darajarsa a wajen Allah. Ta yiwu bawa ɗin ma ya fi ka imani, wato bawa ya fi mai ‘yanci imani. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd, ai sashin ku daga sashi ne suke, babu bambanci tsakanin mai ‘yanci da kuma bawa, duka asali guda ne. Don haka fanki hunna bi izni ahlihinna, sai ku auri waɗannan mata bayi. Idan baka da sadaki da zaka auri mace mai yanci, an baka damar ka auri baiwa. Amma kafin ka auri baiwan, Allah maɗaukaki ya ce fanki hunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin masu mallakansu. Kafin ka auri baiwa dole sai ka samu izinin mai mallakanta. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, su ma ku ba su sadakin su, sadaki wanda yake aka tsara shi bisa adalci, babu cuta a ciki. Muhsanatin gaira musafihati, ya zamanto kuna masu auren su ba masu zama da su a halin mazina kuna zina da su ba, wato kenan kun zauna da su ne saboda aure, saboda tsare mutunci, saboda kamun kai, gaira musafihatin, ba kun zauna da su ne suna masu wato abokan zina gare ku ba. Wala muttakhizati aqdan, kuma ba kuna riƙon su ne a matsayin ƙawayen ku ba, ba riƙo na ƙawance kuke ba, zama ne na aure. Fa in uhsinna, to idan suka yi aure, fa in ataina bi fahishatin, matuƙar sun zo da wata alfasha, kamar a same mace wato baiwa ce ta yi aure aka samu ta yi zina, fa alaihinna nisfu ma ala al-muhsanati min al-azab, to abin da yake kansu na azaba na hukunci shine rabin abin da yake kan mace mai yanci.
Idan mace mai yanci an same ta da laifin zina, bulala 100 ne, to ita baiwa za a mata bulala 50. Shine abin da Allah yake nufi. Zalika liman khashiya al'anata minkum. Wannan an halatta shi ne ga wanda ke tsoron zai shiga wahala idan bai tara da mace ba, dole sai ya kai ga aure, to an halatta masa ya auri mace baiwa tunda ba shi da sadakin da zai auri mace mai yanci. Wa an tasbiru khairul lakum, amma ku yi haƙuri shine mafi alkhairi gare ku, wallahu ghafurur rahim. Kuma Allah mai yawan gafara ne, Allah mai jin kai. Don haka Allah maɗaukaki ya ba da damar a auri baiwa. Ana iya auren baiwa kamar yadda ake auren mace mai yanci, amma akwai sharadi kafin mutum ya auri baiwa. Wannan aya ta ƙunshi sharuɗan gaba ɗaya. Wa sharafa li nikahil amati adam wujubi qawli, ya kasance baka da halin sadaki, wa huwa al-ghina wa sa'a fi qawli jumhur al-mufassirin. Akasarin malaman tafsiri abin da suke faɗa kenan. Me ake nufi da qawlan? Wa man lam yastati minkum qawlan, ana nufin man lam yastati minkum al-ghina wa sa'a, wanda ba shi da wadata, babu halin sadaki da zai auri mace mai yanci. Wa khawful ana, yana tsoron zai wahala in bai kai ga tarawa da mace ba. Wa man lam yatahaqqaq fi zalika la yahillu lahu nikahul ama. Me Allah yake nufi? Wanda sharuɗan nan ba su haɗu gare shi ba, to haramun ne ya auri baiwa. Ashe auren baiwa yana da sharuɗa, ba haka kawai mutum zai tinkari baiwa ya aure ta ba, akwai sharuɗa. Waɗannan sharuɗa su ne Allah Maɗaukaki ya saka a cikin wannan aya. Wa man lam yastati minkum qawlan har zuwa zalika liman khashiya al'anata minkum. In ka duba tafsirin as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wanda ake ce mata Taysirul Karimir Rahman, fassarar wannan aya shafi na 175. Fal hasilu annahu la yajuzu nikahu al-ama illa bi arba'ati shurut zakaraha Allah ta'ala fi hadhihi al-aya. Malamin ya ce baya halatta a auri baiwa, haramun ne mutum ya kulla aure da baiwa sai an cika sharuɗa guda huɗu waɗanda duka Allah ya haɗa su a cikin wannan aya. Gaba ɗaya sharuɗan suna cikin wannan aya. Na ɗaya, Allah Maɗaukaki ya faɗa mana ya ce min fatayatikumul mu'mina, min fatayatikumul mu'minat. Kenan dole sai an samu imani, ba kafirar baiwa ake aure ba, dole ya zamanto baiwar da za a aura musulma ce. Min fatayatikum, don Allah madaukake ce daga kuyanginku, bayanku, amma sai aka ce almu'minati, masu imani. Ita ce kadai ayar da ta halatta mana auren bayi, kuma aka yi sharadi baiwar da za ka aura ta zamanto mai imani. Wannan sharadi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sharadi na biyu, al'ifatu zahiran wa batina, bai wannan ta samu shaida na ƙwarai a garin, ya zama kowa yana ba ta shaidar wannan baiwa ‘yar ƙwarai ce, ai ba ta da fasikanci, ba a santa da lalata ba. Shi yasa Allah madaukake ce muhsanatin gaira musafihati. Muhsanatin dama can waɗannan bayi an san su da kamun kai. Ita wannan baiwa da zaka aura ya zama tana da kamun kai, ba ainihin mazinaciya ba ce, ba a santa da shaidan zina ba. Wannan sharaɗi kenan na biyu. Na uku, adamu istifa'ati qawlil hurra, ba ka da halin auren mace mai yanci. Shi aka fara, wa man lam yastati minkum qawlan, babu hali saboda wani wasu wuraren sadaki yakan zama abu mai wahala gaske, akan tsawwala shi ya zamanto ba kowa zai iya aure ba. To idan aka kai ga irin wannan hali sai aka sauwake ma kana iya auren baiwa. Kaga sharadi ne sai ba ka da halin auren mace mai yanci. Amma matuƙar za a samu mace mai yanci yantacciya wacce ba baiwa ba, to haramun ne ka auri baiwa. Wanda shine sharadi na uku, adamu istita'ati qawlil hurra. Domin Allah maɗaukaki ya fara da shi, wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat. Sannan na huɗu, khawful ana. Me yasa zaka auri baiwa?
Saboda ba ka da sadakin auren mace mai yanci yantacciya, saboda sadakinsu yana da tsada, kuma sannan kana da sha'awa mai tsanani, ba za ka iya haƙuri ba ba tare da kayi jima'i da mace ba. Amma in za ka iya haƙuri, to nan ma auren haramun. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Wannan an halatta shi ne ga wanda ke tsoron zai wahala. Idan yana tsoron wahala, to an sassauta, an halatta maka auren baiwa. A ƙarshen magana Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai. Fa idza tammat hadhihi shurut, idan waɗannan sharuɗa guda huɗu sun cika, jaza lahu nikahu kunna, auren bayi ya zama halal gare ka. Yana da kyau mu sani cewa shi aure iri uku ne. Hanyar biyan buƙata wanda Allah Maɗaukaki ya halatta shi guda uku ne. Na ɗaya shine nikahun da'imun bil hurra aw hurrataini aw thalatha aw arba'a. An baka damar ka auri mace ɗaya, mace ɗin nan yantacciya ba baiwa ba. Kana iya ƙara biyu, kana iya ta uku, har ma huɗu. Wannan aure ya samu tabbas ta ayan Qur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shine nikahun da'imun bil ama liman khashiya al'ana. Wannan shine aure na biyu. Shi ma auren dawwamamme ne, ba wai aure ne wanda ake tunanin nan gaba za a rabu ba. An baka damar ka aure ta aure na har abada, za ku zauna da juna in ba dai Allah ne kawo kadarar rabuwa ba. Kaga wannan aure shi ma ya samu hujjar aya ta Alqur'ani, shine wannan aya da muka karanta. Da dalilinsa mutum yana tsoron wahala saboda yana da sha'awa kar ya kai ga yin zina, wala yamliku qawla, kuma ba shi da halin auren, ba da halin sadaki ko dukiyar da zai iya auren mace yantacciya, wato mai yanci. Na uku, hanyar da Allah ya halatta maka ka cire sha'awa ita ce at-tasarri bil ima. In kana da baiwa sayanta kai mallaka akai a samu a yaki, wannan baiwa Allah ya halatta maka ka tara da ita, babu maganar aure. Ba a kulla aure tsakaninka da ita, illa kawai lokacin da ka saye ta, wannan baiwa za ta yi istibra'i na jini guda kamar yadda muka karanta a baya. Idan kuma a yaki aka same ta, matuƙar wannan baiwa ba musulma ba ce, wannan baiwar za ta yi istibra'in jini guda, shikenan mutum ya ci gaba da tarawa da ita, Allah maɗaukaki ya halatta mishi. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku na cire sha'awa wanda Allah maɗaukaki ya halatta su a cikin Alƙur'ani. Kowanne ya samu aya mai zaman kansa. Fa abaha al-ima wa haffa ala sabr, ya halatta maka ka auri baiwa, to amma ƙarshen magana sai ya faɗaitar maka kai haƙuri. Wa nafsil aya, cikin ayar ita kanta an ce kana iya auren baiwa, amma kafin Allah ya rufe magana sai ya ce wa an tasbiru khairul lakum, da za ku yi haƙuri kar ku auri wannan baiwar, da shi ya fi muku. Wato kenan Allah ya fifita aure da mace mai yanci ko kuma rikon baiwa, wannan babu wani tsanantawa da aka yi a kansa. Amma auren baiwa wannan kafin Allah maɗaukaki ya gama sai da ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri kar ku yi shi, shi da ya fi alheri. In ka duba littafin al-Mughni na Ibn Qudama, kitabun nikahi, babu ma yahrumu nikahu wal jam'u bainahu wa ghayr dhalika, mas'alatu nikahi al-amati al-muslima, yana mujallal na 7 shafin 105. Ibn Qudama yana cewa wala li hurrin muslimin an yatazawwaja amatan muslima, haramun ne mutum mai yanci ya auri baiwa musulma. Kai musulmi ka auri baiwa musulma haramun ne, sai idan ka cika waɗannan sharuɗa waɗanda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin wannan aya. Illa Allah ya ji da qawlan li hurratin muslima wa yakhafu al'anata. Ibn Qudama ya ce al-kalam fi hadhihi al-mas'ala fi shay'ain, ahaduhuma annahu yahillu lahu nikahu al-ama al-muslima idha wujida fihi shartan, wa hadha qawlu ammati al-ulama. Kamar yadda muka faɗa, waɗannan sharuɗa guda biyu malaman suna sun yi ittifaki a kai, guda biyu kuma ba a samu ittifaki ba.
An yi ittifaki akan sharuɗa guda biyu, in ji Ibn Qudama. Na farkon su adamu qawli, shine in ba ka da halin sadaki, saboda wannan afili yake a cikin aya. Wa khawful ana, wanda ya zo a ƙarshe, kana tsoron zina. Amma cewar wannan baiwa dole sai musulma ba a yi ittifaki a kai. Wa hadha qawlu ammatil ulama. Matukar kenan akwai halin zaka auri mace mai yanci, to auren baiwa haramun ne gare ka. Sannan na biyu, ko da baka da halin auren mace mai yanci, idan zaka iya haƙuri, to haramun ne ka auri baiwa. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum, wanda ba zai iya haƙuri ba, zai wahala saboda ƙarfin sha'awar da yake da ita na jima'i, ba zai iya zama haka nan ba tare da ya auri mace ba. Saboda haka Allah ya sauwake masa ya auri baiwa. Waɗannan sharuɗa idan ba a same su ba, to babu shakka auren bai inganta ba. Ibnu Qudama ya ce wannan ita ce fahimtar ammatul ulama, gaba ɗaya malaman sunna. Kuma auren bai inganta ba abu ne wanda an samu da fatawar Jabir bin Abdullah al-Ansari, Abdullah bin Abbas, wajen tabi'ai kuma akwai Ata'u da al-Imam Tawus, al-Imam Zuhri, Amr bin Dinar, Makhul ad-Dimashqi, al-Imam Malik, ash-Shafi'i da sauransu. Fa sharaqa fi nikahiha adama istita'ati al-qawli. Sharadi ne kafin ka auri baiwa dole sai baka da halin auren mace mai yanci. Idan an ce mace mai yanci kuwa, gaba ɗaya garin babu wata mace mai sauƙin da za ka iya aura. Babu mace mai sauƙi, wato sauƙin sadaki, wacce za ka iya aura duk garin, duk ƙasan. Shi yasa Allah maɗaukaki ce abin liman khashiya al'anata minkum, in ya zama to kana tsoron wahala, saboda an tabbatar mafi yawan sassan ƙasan gaba ɗaya ba za ka samu mace wanda za ka aura ba a irin wannan talaucin naka. To saboda haka Allah ya halatta maka ka auri baiwa. Wa li anna fi tazwij al-ama, me yasa Allah maɗaukaki ya ce kai haƙuri yafi? Domin idan ka auri baiwar mutum, ya zama to yana da baiwa, kai kuma kana buƙatar aurenta, ka je ka nemi izini ya ɗaura maka aure, to duk ƴaƴan da kuka haifa bayan wancan ne. Shari'a ba ta la'akari da cewa kai uban yaran kana da ‘yanci, shari'a tana rinjayar da uwar yaran, saboda haka yaran da za a haifa su ma bayi ne. Ba dai kana buƙatar auren ba, to sharaɗin kenan. ‘Ya'yan da suka haifa bayi ne na wancan mutumin. To shi yasa Allah da kansa ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi hakurin fashe muku, domin kana ji kana gani ƴaƴanka sun zama bayi na algina anhu, wanda kuma kana da wadatar hakurin nan da za ka yi shi ya fi maka a ce ka ƙyale ka haifi yara waɗanda an waye gari suna bauta a gidan wani. Allah maɗaukaki ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri shine mafi alkhairi gare ku. Wannan shine yafi dacewa. Wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minati wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi izni ahlihinna. Allah maɗaukaki yayi bayanin yadda auren su zai kasance. Waɗan iyayen gidan wato bayin su suke da damar su ba da auren su, kuma dole sai an ba da sadaki kamar yadda ake ba wa mace yantacciya sadaki, ita ma baiwa dole sai an ba ta sadaki. Wannan kaga ayar guda ce, amma kuma ta tsara mana yadda gaba ɗaya ake auren baiwa a shari'ar musulunci. To Allah maɗaukaki ya faɗa kuma a cikin wannan aya yana cewa wala muttaqizati aqdar, kada ku zauna da waɗannan mata a matsayin masu riƙon ƙawance. Wannan ayar tana cikin ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke haramta mana ƙawance tsakanin namiji da mace a musulunci. Musulunci bai san ƙawance ba, don haka yasa neman mace da aure baya wuce ɗaya, biyu, uku. Idan ya wuce na ya koma ƙawance wanda shari'a ta hana. Da zarar ta maka ka mata a ɗaura auren, in ba ta maka ba a rabu, abin da addini ya tanadin sa kenan. Amma ba wai a zauna kuma kana da wata ƙawa a wani gari har ma yana rakiyar aurenta shekara 5 ko 6.
Wannan haramun ne. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, aya volume 32, mujallad 32, shafin 110. Akwai fassarar Abdullah bin Abbas game da ita wannan aya. Wala muttakhizati akhdan. Abdullah bin Abbas ya ce akhillah, abin da Allah yake nufi da kada ku zama, kada ku kasance masu riƙon ƙawance, masu riƙon ƙawaye. Shine ya ce abin da ake nufi da riƙon ƙawaye shine mutum ya zama yana da ƙawa mace wanda yake abota da ita. Wa anhu riwayatun ukhra al-mutakhizatu aqdan zawatul khalil al-wahid, mace ce take da saurayi ɗaya, inji Ibnu Abbas. Wannan al'adar Larabawa ce kafin zuwa manzo, amma Allah maɗaukaki ya haramta a cikin Alqur'ani kada ku riƙe mace a matsayin kawar. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala fi tafsiri yana cewa yanda Abdullah ibn Abbas ya fassara da cewar wala mutakhizati aqdan, Allah ya hana musulmai su yi riƙon ƙawance da mace. Haka ruwiya an Abi Huraira, aka ruwaito fassarar daga Abu Huraira da Mujahid da al-Imam Sha'bi, al-Imam Dhahhak, Ata'ul Khurasani, Yahya bin Abi Kasir, Muqatil bin Hayyan, al-Imam Suddi. Waɗannan tabi'ai gaba ɗayansu sun ce akhillah, abin da Allah yake nufi kada ka riƙe mace a matsayin ƙawa, babu ƙawance a addini, ko dai ka aura ko kurin, babu alaƙa tsakanin namiji da mace, babu wannan alaƙa. Shi yasa kake gani waɗanda suke kora wannan al'adar ƙarshen ta sukan ji kunya, domin duk wanda zai rakiyar mace zai raka shekara 5 nan gaba sai ta gama sakandare ko wani abu kafin a yi aure, amma yanzu yana nan yana neman ta. To sai lokacin da ta gama sakandare kuma sai ta ce ba ta son shi. To dama can tun tafiyar tun farko ba ta Allah ba ce, shi yasa ƙarshen ta zama ta shedan. Ya zama sai koma yana kuka, ai an cuce shi, wa ya cuce shi, wa ya cuce ka banda ka cuci kanka. Allah ya hana riƙon ƙawance lokacin da ka je gidan ina so to ana son ka a ban, in ba a baka shikenan ka kama gaban ka. Ka zauna za ka yi rakiya wanda kuma a ƙarshe dama wannan rakiyar al'adar musulunci bai san da shi ba. Wannan ita ce fassarar tabi'ai da suka yi ma wannan kalma ta Alƙur'ani. Wato duka alkhairi Allah maɗaukaki ya sa mana a littafinsa, ya kuma yi mana gargaɗi abin da zai zama mana sharri. To sai Allah maɗaukaki ya ce fa in uhsinna, idan waɗannan bayan suka yi aure. Kalmar al-ihsan ta zo da fassara uku a cikin Alƙur'ani, tana buƙatar bayani mai tsawo, amma a taƙaice a nan abin da Allah ke nufi kamar da Ibn Kathir ya fassara zahiri abin da yake nufi annal murad bil ihsan ha huna at-tazwij, idan baiwa ta yi aure shine abin da Allah yake nufi da fa iza uhsinna, idan bayin suka yi aure, fa in ataina bi fahishatin, sai aka samu kuma wannan baiwar ta yi alfasha, aka samu tabbacin ta yi zina misali, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azabi. Allah madaukake ce to abin da yake kansu na ukuba na haddi wanda za a yi ma ita wannan baiwa da aka samu ta yi zina shine za a mata rabin ukubar da ake yi wa mace mai yanci da ta yi zina. Ibn Qudama har yanzu a cikin littafin sa Al-Mughni, mujallal na 9 shafi na 50 yana cewa wa idza zana al-abdu wal amatu, idan bawa yayi zina ko baiwa ta yi zina, julida kullu wahidin minhuma 50 jalda, za a yi ma kowane ɗayan su bulala 50 ne, wala yugarraba, kuma ba za a kore su su bar gari ba, kamar misali mazinata masu yanci ba. Idan mutum yana da yanci bai taba aure ba yayin zina aka masa bulala 100, kuma za a kore shi a gari a farkon musulunci. Daga baya lokacin da aka gina fursunoni za a sa mutum a fursunan shekara guda. To banda bawa, bawa ba a cewa ya bar gari, bulala 50 kawai za a masa. Wa jumlatuhu anna hadd al-abd wal amati 50 jalda. Ibn Qudama ya ce bawa in yayi zina bulala 50 ake mar, baiwa ma haka. Bikraini kana aw sayyibaini, shin sun taba aure ko ba su taba aure ba duk ɗaya ne. Fi qawli aksari fuqaha, wanda shine fahimtar akasarin malaman fiqhu, ya fara da lissafi daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ce fassarar da Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, Daga tabi'ai kuma akwai al-Hasan al-Basri, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam Malik, al-Imam al-Auza'i, Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i. Ya ƙirga su. Wannan ita ce fassarar akasari malamai, wato mafi yawa a tarihin Ahlus sunna, abin da suke fassara wannan aya kenan. Wato ko da Allah ya ce fa idza uhsinna, wannan karfafawa ne, ba sharadi ba ne. Wato karfafawa ne na abin da ya faɗa daga farko. Tun da ka kasa samun halin da za ka auri mace ‘yantacciya, to an baka damar ka auri mace baiwa, amma dai ka tabbata ita wannan baiwa ta samu shaidar baiwar ƙwarai ce, ba ta da shaidar zina da sauransu. Shi yasa Allah ya ce muhsanatin ghayr musafihati. To idan ya zama ka aure ta bisa duka waɗannan bayanai, shine ake nufi da fa'iza uhsinna, taukidi ne ba sharadi ba ne. Saboda haka ba bambanci tsakanin bawan da ya yi aure da bawan da bai yi aure ba. In aka samu mutum ya yi zina, bulala 50 ne za a masa, don shi ne nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Idan mutum ba bawa ba ne ya yi zina, bai taɓa aure ba, bulala 100 za a mai. To bawa ko da ya yi aure, bulala 50 ne, saboda babu haddin kisa akan bawa. Ba a raba haddi na kisa, saboda haka babu haddin kisa akan bawa a dalilin zina. Bulala 50 kawai za a yi mai. An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ji hadisin Abu Huraira da kuma Zaid bin Khalid, anil amati idza zanat wa lam tuhsan. Ga abin da Allah ya faɗa, fa idza uhsinna, idan bayin nan suka yi aure sai aka samu sun yi zina, to za a musu bulala 50. Haka aya ta faɗa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, idan baiwan ba ta yi aure ba fa ta yi zina? Fa qala, sai manzon Allah ya ce, idza zanatil amatu fatabayyana zinaha, idan mace ta yi zina kuma zinan nata ya bayyana, saboda kawar da shakka da gudun kage ga wanda bai yi laifi ba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatabayyana zinaha. Idan baiwa ta yi zina kuma zinan nata ta bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyajlidha, sai mai gidanta, mai mallakan baiwan, ya mata bulala, wala yusarrif, amma kar ya mata fada, in ji Annabi Muhammad. Ba kamar mutum mai yanci ba wanda ba bawa ba, in aka same shi yayi zina bai taba aure ba, za a yi mai bulala 100, kuma zai zama to za a kushe mar abin da ya aikata saboda bai da kyau. Shi sa ma aka ce za a sa shi a fursuna tsawon shekara guda. Summa in zana, daga baya in ta sake yin zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyajlidha, ya sake mata bulala din na 50, wala yusarrif, kada ya mata fada. Thumma in zanat salisa, in ta sake yin zina kashi na uku, falyabi'ha, to mai baiwan ya sayar da ita, walau bi hablin min sha'irin, ko da a ce danki guda ne, wato na sha'ir, hatsi ne kamar alkama, ko da danki guda za a baka na alkama, ka karɓa ka rabu da ita, wato babu alheri tare da ita, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Bukhari, yana Muslim. Don haka al-Imam an-Nawawi ya ce hadisin nan ya zama dalili ala wujubi haddi zina ala al-ima'i wal abi. Ashe haddin zina bai tsaya ga mutane masu yanci kawai ba, haddin zina yana kan musulmai bayi mata da maza. Wa fihi anna sayyida yuqimu al-hadda ala abdihi wa amatihi. Abinda ya bambanta tsakani, idan mutum yantacce ne aka samu yayi zina, babu wanda yake da ikon ya masa haddi sai shugaban musulmi wanda yake da ikon zartar da wannan hukunci. Ko da mahaifi ne bai da ikon ya tsaye da haddin zina akan ɗansa. Amma ita baiwa hukuncinta ya bambanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mai mallakan baiwan kai za ka yi mata haddi. Amma kafin kai mata haddi ya faɗa, idza zanatil amatu fatabayyana zinaha, ka tabbata zinan nata ya bayyana, wato akwai hujja akan cewa ta yi zinan. To idan aka samu wannan hujja, kai ne mai mata haddi, wato kai ne mai mata haddi saɓanin akai matsalan gaban hukuma. Al-imam an-nawawi ya ce haza mazhabuna wa mazhabu Malik wa Ahmad wa jamaahir ulama. Wannan ita ce mazhabar fahimtar mazhaba ta al-imam Shafi'i, al-imam Malik, al-imam Ahmad bin Hanbal. Yace akasarin malaman sunna ma haka suka faɗa, kama daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa tabi'ina faman ba'dahum, har zuwa ga tabi'ai da tabi'in tabi'ai. Abin da yake nufi shine ita baiwa in ta yi zina ko bawa ya yi zina, Mai mallakan su shi zai musu haddi, ba za a kai ga maganar gaban kotu ba. Wa hadha hadithu sarihu fi dalala lil jumhur. Kuma wannan hadisi tun daga shi yana Bukhari yana Muslim, hadisi ne ingantacce, kaga ya zama hujja mai ƙarfi wanda mafi yawan malamai suke riko da shi. Wa fihi dalilun ala anna al-abda wal amata la yurjaman. Kaga wannan hadisi ya nuna cewa da baiwa da bawa dan sun yi zina ba a yi musu rajimu, ba a jefe mutum saboda ya yi zina, matuƙar bawa ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta yi zina a mata bulala, ta sake a mata bulala, ta sake karo na uku a mata bulala, in ta sake a sayar da ita, babu amfanin zama da ita. Kaga ya gwada cewa babu haddi na jifa. Da a ce akwai rajimu, manzon Allah ba zai ce a sayar da ita ba. Sawa'un kana mutazawwijain am la, baiwa ta taba aure ko bata taba aure ba, ba a yi mata haddi, haddi na jifa. Wa fihi annahu la yuwabbaqu zani bal yuqamu alayhi al-hadd faqat. Al-imam an-Nawawi ya ce kaga hadisin manzo ya nuna cewa idan ana haddi mabawa saboda yayi zina ba a zargin shi, ba a kushe mar, illa kawai za a masa bulala nan guda 50 shikenan. Me Allah yake a gaba?
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Yuridu Allah li yubayyana lakum, Allah yana nufin ya muku bayani. Allah yana nufin ya muku bayani, ya bayyana muku abubuwan da za su zama alkhairi gare ku. Ashe sa kaga ana bayanin nan filla filla, wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum, ya shiryar da ku tafarkin waɗanda suka gabace ku. Ku na yanzu Allah yana nufin ya ɗora ku akan tafarkin waɗanda sun wuce. Allah ka samu mu iya hawa. A ɗora ku akan tafarkin waɗanda sun gabata. Ya zamanto idan aka tada annabawa da sahabbai da sauransu na farko zuwa ƙarshe, kai ma za a saka a cikinsu. Me dalili? Saboda an maka bayanin tafarkin su ka bi. In baka bi ba, bayan da za a yi ka tashi a cikin su. Wa yatuba alaikum, kuma Allah yana nufin ya yafe muku, wallahu alimun Hakim. Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. Idan Allah ya tsara hukunci to zaka samu akwai ilimi a ciki, kuma zaka samu da hikima. Wallahu yuridu.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nufin ya yafe muku. Shi yasa ake muku bayanan nan a cikin Alqur'ani, kai kaza ka bar kaza, saboda Allah yana son ya yafe maka laifinka. Inda Allah mai son ya yafe maka ba zai ma saukar da littafi gare ka ba, sai dai mutum ya mutu ya tarar da laifinsa a tare. Amma sai ya zama Allah yana muku bayani filla filla a cikin Alqur'ani ga hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, amma waɗanda suke bin sha'awar zuciya su kuma nufinsu an tamilu mailan azima, ku karkata ga irin salon rayuwarsu babban karkatawa. Wato kamar faɗa ne ake tsakanin Allah subhanahu wata'ala da miyagu. Su miyagu suna son su ɓatar da ku, shi kuma Allah yana son ya shiryar da ku. Saboda haka sai ya dinga sassauta muku al'amura ta sashin hanyar da za ku biya sha'awa, misali da zina. Saboda a kauce ma zina, Allah maɗaukaki ya baka hanyoyin da za ka biya bukatanka har guda uku: ga aure, sannan ga auren baiwa, ga kuma attasarri. Kaga duk wannan saukin da Allah yake muku yana muku ne saboda me? Kada ku kai ga zina. Su kuma mazinata fa so suke ku bar dubbin dokokin Allah ku karkato gare su. Allah ya kare. Yuridu Allah.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridu Allah an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya sassauta muku hukunci. Allah bai da nufin tsanantawa. Ai da kaji yadda aka yi bayanin matakan auren ka san akwai sauƙi. Saboda haka Allah mai sassautawa ne gare mu mu musulmai. Allah baya da nufin tsanantawa gare mu. Wa khuliqal insanu da'ifa. Allah madaukake ce shi mutum dama an halicce shi mai rauni. Wannan shine ƙarshen magana. Allah yana nufin ya sassauta muku bare ma halittar dan adam Halitta ce mai rauni, tana buƙatar sauƙin, domin in an tsananta ba zai iya ɗauka ba. A tafsirin Ibn Atiyya al-Andalusi da ake ce ma al-Muharrar al-Wajiz, a mujallal na 2 shafi na 40, yana cewa al-maqsad adh-dhahir bi hadhihi al-aya annaha fi takfif Allah ta'ala tarku nikahi al-ima'i bi ibahati zalika. Allah maɗaukaki ya halatta mana mu auri bayi, duk da cewa auren su ɗin yana da lahani, amma Allah da ya sassauta mana, kuma a ciki ya ba mu shawara wa an tasbiru khairul lakum. Kaga duk waɗannan yana gwada cewa babu shakka sauƙi ne Allah yake nufi gare mu ta waɗannan dokoki da ya saukar mana, musamman game da sha'ani na aure. Sannan ya mana magana ta ina Allah ya bayani cewa halittar ɗan adam tana da rauni, sai da ya gama magana akan mata. Wannan magana da duk aka yi akan aure ne, sai da aka zo ƙarshen magana sai Allah ya ce wa kulikal insanu da'ifa, an halicci mutum mutum mai rauni. Malamin yana cewa abin da yasa Allah ya faɗi haka, wato lima alimna ba'fakum anil sabri anin nisa'i, lamma alimna ba'fakum anil sabri anin nisa'i khaffafna ankum bi ibahati al-ima'i, saboda mun san kuna da raunin haƙuri game da mata, inji Ibnu Atiyya. Wato Allah ya san ku mutane kuna da rauni. In aka tashi magana akan sha'awa, dan adam yana da rauni, sha'awa ta mace. To shi yasa Allah ya sassauta al'amari na auratayya har ma ya kai ga aka halatta maka auren bayi. Ibn al-Jawzi kuma a littafinsa da ake ce Zadul Masir, yana mujallal na farko shafin 395, yana cewa salasatu aqwalin fil aya. Me yasa Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum yana mai rauni? Fasara uku ce, inji Ibn al-Jawzi, game da da'ful insan. Na ɗaya, annahu abba'u fi asl al-khilqa. Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum yana mai rauni. Fahimta ta farko, abin da Allah yake nufi, asalin halittar ɗan adam tana da rauni. Al-Hasan al-Basri ke da wannan fassara, tabi'i ne, kuma yana kafa hujja da cewa khuliqa min ma'in mahin, saboda Allah ya halicci ɗan adam daga ruwa wulaƙantacce, shine maniyyi. Kaga ya gwada cewa asalin ɗan adam asali ne mai rauni. Fassara ta biyu, abin da ake nufi da cewa an halicci mutum mai rauni, annahu qillatu sabri anin nisa, saboda ƙarancin haƙurin mutum game da mata. Wannan ita ce fassarar Tawus wanda yana cikin tabi'ai da kuma al-Imam Bukhari. Akwai fassara na uku, ita ce ba'ful azmi an quwwa qahril hawa. Me ake nufi da an halicci mutum mai rauni? Ana nufin cewa shi ɗan adam, wato son zuciya ya fi himmarsa ƙarfi, sha'awa ta fi himmarsa ƙarfi. Saboda haka idan sha'awa ta shigo zuciyar mutum, to himmarsa sai ya yi da gaske kafin ya iya danne wannan sha'awa, saboda ainihi raunin halittar nasa, sai ya zamanto sha'awar ta fi ƙarfi akan wato himmar ɗan adam ta iya dannewa. Wannan ita ce fassarar al-Imam Zajjaj da Ibn Kaysan. Wannan duk yana cikin littafin Ibn al-Jawzi, Zadul Masir. Amma in ka duba at-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, yana cewa abin da Allah yake nufi da yin waɗannan maganganu a ƙarshen bayani akan aure, ya kawo yuridu Allahu li yubayyana lakum da wallahu yuridu an yatuba alaikum da yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Wato waɗannan ayoyi Allah ya kawo su ne li izhari mafiya li hadha din, saboda Allah ya bayyana daraja na addinin musulunci, wa annahu alyaqul adyan bin nasi. Wannan yana nuna mana babu addinin da yafi cancanta dan adam ya riƙe in banda addinin musulunci. Yana nuna mana cewa addinin musulunci ya dace da dan adam fi kulli zamanin wa makanin, a kowane zamani kuma a kowane guri. Shi yasa bayan Allah ya gama hukunci akan aure, ya bayyana nau'ukan su, a ƙarshen magana sai yake yuridu Allahu li yubayyana lakum wallahu yuridu an yatuba alaikum yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ka duba yadda yake ta maimaita kalmar yuridu, yuridu, Allah yana nufin kaza, Allah yana nufin kaza. Ibnu Ashur ya ce abin da ake nufi, wato har zuwa ƙarshen duniya Allah ya kiyaye yanayin halitta ta ɗan adam Saboda haka sai ya tsara aure ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Wannan tsari na aure shine kadai abin da zai iya tsare sha'awar mutum a zamanin manzon Allah da ma bayan zamanin manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Yawa Ibn Ashir ya ce wa lidhalika fama madha min al-adyan, shi yasa addinai da suka wuce a da rashin samun irin wannan tsari din yasa addinan ba su tabbata ba. Kada mura'a fihi halun duna hali, saboda a wancan zamani idan Allah ya turo annabi baya kiyaye hali na ɗan adam gaba ɗaya. Saƙon da za a turo annabin da shi saƙo ne da yake banci hali guda kaɗai na daga cikin halayyar rayuwa na ɗan adam. Amma da Allah ya tashi turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya kiyaye halayyar halitta ta ɗan adam gaba ɗaya a ko ina mutum yake. Da Allah ya kiyaye halayyar sai ya tsara shari'ar ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka babu wani zamani da zai zo wanda addinin musulunci zai zama ba kawai, babu shi. Duk zamanin da ya zo za ka ga addinin ya dace da wannan zamani, illa dai a samu kuskuren fahimta daga mabiyansa, amma addinin Allah ya riga ya tsara shi da kyau. Wato shine ma'anar kalmar yuridullahu yuridullahu yuridullahu. Allah yana ta maimaitawa, wato kamar yana nuna mana cewa ya fai mana gata mu mabiyan Annabi Muhammad. An muku gata fa ku mabiyan manzon Allah. Allah yana nufin ku kaza, Allah yana nufin ku da kaza, Allah yana nufin ya sassauta mu. Ka duba gatar da Allah ya mana. Ibn Ashir ya ce wannan yana gwada cewa musulmi yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Qayyim Jawziya a littafin sa da ake cewa Tariqul Hijratain, mujallal na farko shafin 228, yana cewa Allah maɗaukaki ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni. Gashi an samu sabanin fasara, fasarori daban-daban. Kamar misali wani yana cewa asalin halittar ɗan adam ce take da wato rauni, wani kuma yana cewa a'a, gajin haƙurin ɗan adam, ɗan adam mutum, wato mutum yana da ƙarancin haƙuri, qillatu sabri anin nisa, musamman game da mata. Wannan dalili yasa aka ce ɗan adam wa khuliqal insanu da'ifa, an halicce shi yana mai rauni. Fassara daban-daban. Ibnu Qayyim ya ce wa sawabu, fassaran gaskiya da ya kamata a yi ma wannan aya ita ce anna da'afahu, raunin dan adam, ya ummu hadha kullahu, duk abin da aka fassara ɗin nan ya hada da shi. Wato duk abin da ka fassara dan adam da shi in dai ta wajen rauni ne, to babu shakka kai daidai. Yace wa da'afuhu a'zamu min hadha wa akthar, raunin dan adam ya fi ma wanda ya zo a cikin tafsiri. Sai ya ce fa innahu da'iful binya, halittar dan adam tana da rauni, da'iful quwwa, ƙarfin nasa ma ragagge, da'iful irada, ta wajen nufinsa shi ma yana da rauni, da'iful ilmi, iliminsa yana da rauni, da'iful sabri, haƙurinsa yana da rauni, wal afatu ilayhi ma hadha da'af asra'u min as-sayl fil hudur. Sannan fitina ta iso ga ɗan adam saboda rauninsa abu ne wanda ke da sauƙi, ya fi ambaliyar ruwa. Idan aka yi ambaliyar ruwa daga wannan gefe zuwa saurin tafiyar ruwan daga wannan ɓangaren kogin zuwa wancan ɓangaren kogin, wato saurin zuwan fitina ga ɗan adam ya fi haka. Saboda me? A dalilin ƙarancin haƙurinsa da kuma raunin halitta wanda Allah Maɗaukaki ya mana. Allah ya sa mun gane. Wato saboda wannan raunin ya sa Allah Maɗaukaki ya tsara shari'ar musulunci yadda ta dace da rayuwar ɗan adam. Da za mu riƙe shari'ar musulunci to babu shakka ba za a samu fasadi ba. Allah ya sa mun gane. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil.
Kada ku ci dukiyarku a tsakanin juna ta hanyar yaudara. Wannan ita ce aya da take magana akan hukuncin 419. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum, kada ku ci dukiyanku a tsakanin juna bil batili, ta hanyar yaudara, ta hanyar damfara. Wa fil hadisi an Abdullah bin Mas'ud, akwai hadisin da manzon Allah ke cewa man gashana fa laysa minna, duk wanda ya yaudare mu to baya tare da mu. Al-gush shine yaudara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya ƙara magana sai ya ce wal makru wal khida'u fin nar, da yaudara da ha'inci suna kai mai yin su wuta. Saboda haka kaga al-gush ya samu ayar Alqur'ani, ya kuma samu hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ci dukiyar mutum ta hanyar yaudara haramun ne. Me zai hana, me zai kawar da yaudaran nan? Shi yasa Allah ya ce illa an takuna tijaratan, sai dai fa idan ka ci dukiyar musulmi ta hanyar kasuwanci. Hanyar kasuwancin nan wani iri? Allah maɗaukaki yake an tarabin minku, akwai yarda. Kaga hatta kasuwancin ma, don ka ci dukiyar mutum ta hanyar kasuwanci, ka'idar ita ce akwai yarda tsakani. Idan babu yarda a tsakanin juna, to nan ma kuma ka ci dukiyarsa kenan ta hanyar yaudara. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, wanda yake bayanin hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zo hajjin ban kwana, shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjinsa, wanda aikin hajjin nan ya zama shine hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko kuma shine na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li imri'in min mali akhihi illa ma a'aqahu bi tibi nafsin minhu. Manzo Allah yayi wa musulmai huɗuba, ana cewa tsakanin huɗubarsa da barin duniya bai fi kwana 81 ba. Yayi wa musulmai huɗuba, cikin huɗubar, inji Abdullah bin Abbas, manzon Allah ya ce la yahillu li imri'in min mali akhihi illa ma a'aqahu bi tibi nafsin minhu. Dukiyar musulmi ba ta taɓa zama halal ga wani musulmi sai fa dukiyar da mutum ya ɗauka da kansa ya baka an tibi nafsin, kuma yana mai daɗin rai, ransa yana jin daɗi ya ɗauki wannan dukiya ya baka. Kaga kenan akwai sharaɗi kafin dukiyar musulmi ta halatta gare ka kai musulmi. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas game da hajjin ban kwana na Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin hudubar da yayi, haka shi ma Anas bin Malik ya ruwaito da Umar bin Yasrabi da Abu Humaydin. Ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallal na 5, shafin 279, littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Hadisin babu shakka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka aka samu ittifaki na malaman sunna, Ahlus sunna, suna cewa anna man ukriha ala qawli aw aqdin lam yatarattab alayhi hukmun min al-ahkami wa kana lagwan. In aka tilasta ka akan wani abu a ƙwace wani yankin dukiyarka, an cuce ka, matuƙar babu yardanka. Wanda akasari abin da ke faruwa a yanzu, shi yasa kaji ake cewa insurance haramun ne. Ana tilasta ka ne ka yi ba da yardanka ba. Insurance kusan kowane iri, ba don da wuya musulmi ya kai kansa yana buƙatar inshora, sai dai a tilasta shi a iya yanayin tsari na gwamnati. An tilasta ka in ka sai mota sai an mata inshora, kayi kaza sai an mata inshora, an cire kuɗi ba da son ka ba ne. Ka lura da ayan nan da muka karanta: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an tarabin minkum. Babu yardanka, babu yardan mutum aka ɗauki wani sashi na dukiyarsa da nufin cewa insurance. Babu shakka wannan shi yana cikin dalilai wanda ya sa malaman suna gaba ɗaya suka ce insurance haramun ne, saboda ya saba ma dokoki da yawa na shari'ar musulunci. Kuma ba shi kaɗai ba, duk wani abin da aka tilasta mutum ya yi na kuɗi, to wannan mutumin an cuce shi. Bisa ga wannan dalili ya sa ba ka da ikon ka yi wa mutane tara Saboda za a yi aikin alkhairi. Domin da zaran ka musu tara, daga cikin mutanen nan wani zai ɗauki kuɗin ne ya bayar ba da daɗin ransa ba. Kuma abin da Allah ya faɗa a Alƙur'ani kenan, abin da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi kenan. Allah maɗaukaki ya ce an tarabin minku. Saboda za a gina masallaci, sai aka ce to duk wanda ke unguwan nan sai ya ba da 500. Na'am, idan kai magana za a ce to masallaci za a gina, ka gani saboda raunin imani irin na wani har yayi magana. To gudun kar a yi maganan sai ka dinga wahala, sai da ka nemo 500 ɗin nan ka bayar. Amma Allah ya sani a zuciyarka ba ka so. Kaga an tilasta ka ne ka ba da wannan 500 ba da daɗin ranka ba. Saboda haka a ɗora wa mutane, a ayyana musu wani kuɗi su bayar a kowane irin tsari na rayuwar musulmi gaba ɗaya haramun ne. Allah Maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Manzon Allah kuma yana fassara kalmar tarabin a hudubarsa ta ban kwana, ya ce la yahillu li imri'in min mali akhihi illa ma a'tahu bi tibi nafsin minhu. Sai dai in ya baka da daɗin rai. Saboda haka yau idan ina da miliyan 10 na ɗau miliyan 1 ce gashi, wannan ni na ga dama. Wanda kuma ya kasance yana da kuɗin ya kai haka amma bai ba da kuɗin kamar haka ba, wannan kuma daɗin ransa ne. Don haka ita sadaka ba a tilasta mutane su yi ta. Duk inda ka zagaya sai ka dawo ga ayar Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Kuma wannan shine abin da mattafaqa jumhuru ahli ilmi alaihi. Ta sashin kasuwanci gaba ɗaya an gina wannan akan fikihu. Ka'ida ce a fikihu. Ka'ida ce a fikihu. Da za a je kotu, da za a tafi kotu saboda wani ciniki da aka kulla, alƙali wajen bincike sai ya samu shi wancan da ya sayi kayan tilasta shi aka yi ba da son ran shi ba ne. To wannan cinikin alƙali yana warware shi. Ƙa'ida ce duk malaman sunna sun faɗi wannan, duk wanda aka tilasta yayi ciniki to wannan ciniki asalin sa ma bai halatta ba. To bare kuma wanda aka tilasta ya ba da sadaka, kaga kenan wannan asalin sadakar bata halatta ba. Saboda Allah ya sharɗanta cinikayya, sadaka, kyauta, ka'ida ce za ka yi shi zama an tarabin minkum. Akwai yarda a cikin, matuƙar babu yarda, babu daɗin rai, babu shakka an taka dokar Allah. Wannan dalili yasa ake cewa ta'amin insurance gaba ɗaya bai ɗauki tsari na musulunci ba, mutane da yawa suke cewa haramun ne. Thumma inna taqadum al-ahad wa tul al-mudda, kuma kar ka ɗauka saboda wai ka taɓa karɓar dukiyar mutum ta hanyar yaudara, kamar misali ka cuce shi, ka yaudare shi, ka samu dukiyarsa, wannan mutumin idan dan ya daɗe, dan daɗewan abin ka ɗauka ko wannan ya zama halal gare ka ko kuwa Allah ba zai kama ka da laifin shi ba. Sannan su ‘yan uwan wannan mutumin da ya yi cuta, kada su ɗauka dan ya mutu wannan dukiyar ta zama halal. Wato abin da malaman suna suke cewa tulul ahdi wa tulul mudda wa mautu sahibil haqqi al-asli, kullu zalika la yughayyiru min al-waqi'i shay'an. Idan mutum yayi damfara ya cuci wani, to wannan dukiyar haram ce har abada. Kar a ɗauka dan ya mutu wannan dukiyar ta zama halal. La, idan ɗan damfara ya mutu, dukiyar da ya bari wannan dukiyar damfara ce, ba mutuwarsa ba ta halatta wannan dukiyan ba. Dole ne magadan wannan mamaci su ɗauki dukiyar nan su mai da ita game shi. Wala yaj'al hadha al-mal al-batila halalan, saboda wanda ya tara dukiyar ya mutu baya mayar da dukiyar ta zama dukiyar halal. Magada dole ne su bayar. Wa hadha ma zahaba ilayhi jumhurul a'imma, mazhabar al-imam Abu Hanifa kenan, mazhabar Imam Malik kenan, mazhabar al-imam Shafi'i, al-imam Ahmad bin Hanbal. Kuma wa hadha ikhtiyar Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ila anna al-mauta la yatibu al-mal al-haram. Don an mutu dukiyar haram ba ta yi kyau ba, dole ne a mayar da ita, domin Allah maɗaukaki ya riga ya haramta. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Babu kaidi, saboda haka dole ne a mayar wa mutum dukiyarsa, matuƙar an ƙwace dukiyar nan ko an same ta ta hanyar yaudara. Fa in lam yakun ma'rufan, idan ya zama Kun sani ɗan uwan kuɗin nan ɗan damfara ne, ta hanyar damfara ya tara kuɗi, ko kun sani ɗan uwan kuɗin nan ɓarawo ne, ta hanyar sata ya tara kuɗi. To a lokacin da ya mutu dole ne a mayar da kuɗin nan ga masu mamallakansu. Duk wanda aka tabbatar kuɗinsa na ciki a cire a bashi. Sannan idan ba a samu ba fa, abin da malaman sunna suka faɗa duk waɗannan mazhabobi da muka ƙirga, fa in lam yakun ma'rufan, ya kasance ba a iya gane mai dukiyan ba, an dai san cewa wanda ya tara dukiyan barawo ne, amma ba za a iya gane su waye da waye aka saci dukiyar nan wurin su ba. To a nan tasaddaqa bihi ala al-fuqara wal masakin, duk da haka magadan mamacin ba za su ci gadon wannan dukiya ba, za su ɗauki dukiyar gaba ɗayan ta su ba da ita sadaka. Wato dukiyar da har yanzu ba ta zama halal gare su ba. Dole ne a mayar da dukiyan ga mai ita, in ba a iya gano shi ba fa sai a yi sadaka da ita wannan dukiya. Ka duba hashiyatu Ibn Abidin, mujallal na 5 shafi na 104, al-Majmu' mujallal na 9 shafi na 428, hatta Ihya'u Ulumuddin, littafin al-Imam al-Ghazali, in ka duba mujallal na 2 shafi na 210, da al-Insaf mujallal na 8 shafi na 233, da Fatawal Kubra na Sheikhul Islam mujallal na farko shafin 478, haka za ka gani. Al-Imam an-Nawawi yana cewa man warisa malan wala ya'lamu min aina kasabahu, wanda ya samu wata dukiya, wato idan mutum ya mutu, ɗansa shi zai yi gadonsa, to ɗan bai san ta wace hanya uban ya samu dukiyar ba. Amin halalin am min haramin, shin ta hanyar halal ne baban ya samu wannan dukiya ko ta hanyar haram? Walam takun alama, babu wata alama da za ta nuna cewa wannan dukiya ba ta uban ba ne. Mutum da ya mutu ya bar dukiya, haramun ne ƴaƴansa su kama tone-tonen ko me sana'ar babansu, haramun ne, sai dai idan alama ta fito. A dama alama ta fito saboda ana jita-jita a unguwa baban ku barawo ne, kaga alama ta fito ko? Ko kuwa ya kasance kun ga sunan mutum a jikin wani kaya da kuke mu'amala da shi, daga nan an ga wata alama, kuma kun sani wannan kaya ba sayo shi ba. To in ba alama ce ta fito ba, haramun ne ka yi bincike game da sana'ar mamaci. Fa huwa halalun bi ijma'il ulama, gaba ɗaya malaman sunna sun ce halal ne kawai ka ci gadon ka, babu ruwanka da ina babanka ya samu wannan dukiya. Fa in alima anna fihi haraman, amma idan mutum ya san cewa akwai haram a cikin wannan dukiya, wa shakka fi qadarihi, ya tabbata babansa ya tara wannan dukiya ta hanyar haram, amma kuma akwai halal, wato uban ya samu dukiyar ta hanya biyu, halal da haram, to ya za a yi? Abinda malaman sunna suka ce, a kharaja qadar al-haram bil ijtihad, sai ka zauna ka yi iya tunani, shin dukiyar nan da aka samu, misali a ce miliyan 100 ne, kamar miliyan nawa ne za a iya cewa haram? Idan ya kama miliyan 50 ne, a iya tunaninka zuciyarka ta raja akan cewa lallai dukiyar nan rabinta an tabbatar haramun ne, wannan kana amma ɗaya rabin baka tunanin cewa haram na cikinsa, to wannan rabi shine zaka ware ka ba da sadaka, ɗaya rabin kuma sai ka yi amfani da shi, ya zama gadonka. Allah maɗaukaki ya ce wala taqtulu anfusakum, kuma kar ku kashe rayukanku, inna Allaha kana bikum rahima, lallai Allah ya kasance mai jin kai gare ku. Kada ku kashe rayukanku, lallai Allah ya kasance mai jin kai gare ku. Wanda ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda duk ya kashe kansa to Allah maɗaukaki yana haramta masa aljanna. Wannan ya zo cikin Sahihul Bukhari, wanda Allah da kansa yake cewa ba darani abdi bi nafsihi haramtu alaihi aljanna. Mutumin da ya kashe kansa kafin lokacin mutuwarsa, ya ɗau wuka ya daɓa wa kanshi, ko ya ɗauki igiya ya ɗaure ya rataye kansa, ko ya ɗauki poison ya sha, wanda ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, hadisin Sabit bin Dhahhak, hadisai da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin Allah ya ce ya haramta masa aljanna, kuma Allah ya ce da abin da ya kashe kansa ɗin nan za a masa azaba da shi a cikin wuta a ranar tashin kiyama. Wato sai ya dace da abin da Allah ya faɗa a wannan ayan, wa man yaf'al zalika
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Kaga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dace da yanda aya ta zo. Allah madaukake ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe rayukanku. Inna Allaha kana bikum rahima, lallai Allah ya kasance mai jin kai gare ku, kuma wallahi gaskiya ne. Allah mai jin kai ne gare ku, domin duk damuwar da ta same ka da za ka zauna ka yi tunani, wallahi babu mamaki a unguwar akwai wanda yake da damuwar da ta dama naka a unguwar da kuke. Duk halin da mutum ya shiga na kunci, in ya yi tunani a unguwar da yake sai ya samu wanda ya fi nashi. Saboda haka duk halin da ka samu kanka ka gode ma Allah, domin akwai wanda Allah ya ɗora masa irin wannan damuwa sama da naka. Kaga kenan idan mutum ya kashe kansa yana fushi ne da hukuncin Allah, wanda da ya yi tunani halin da yake ciki babu shakka rahama ce, domin akwai wanda yake ta addu'a ya samu irin wannan hali. Kai kuɗi ne ba ka da shi, akwai wanda ke kwance a gadon asibiti yana da miliyan tafi 100, babu lafiya, ya rasa yanda zai yi ya samu lafiya. Kai ga kanan kan misali wuni kai ma kana da ko da kyar aka baka 1,000, to sai zama to kana fushi da Allah saboda ka wahala baka samu hanyar samu ta sauƙi ba. Ba wannan ba ne. Allah maɗaukaki ya maka baiwar da bai ma wani ba. Wani yana da kuɗin yana ta addu'a ina ma yana da ƙarfin nan. To wani kuma yana da kuɗin ba shi da ‘'ya'ya, kai kuma kana da ‘'ya'yan babu abin da zaka ciyar da su. Saboda haka sai mu ce ga ‘'ya'ya babu na ce fa dai, sai ya ɗauki igiya ya je ya rataye kanshi. Shi yana da ‘'ya'ya yanda zai ciyar da su ne bai da shi, ya rataye kansa. Wani kuma yana da dukiyan ba shi da ‘'ya'ya, damuwarsa ya za a iya samu ɗa'a a duniya. So kaga duk halin da kake ciki babu shakka Allah mai rahama ne gare ku kamar yadda ya faɗa mana, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Amma in kuwa kai garaje, man yaf'al zalika udwanan wa zulman, wanda ya aikata haka din ya je ya kashe kansa udwanan saboda taka dokan Allah, domin babu wanda bai san cewa hakan haramun ba ne, wa zulman kuma saboda zalunci, yayi zalunci, domin in ka kashe kanka ma ka yi zalunci, dan ba sai kai kanka ba. Allah da yayi ka yayi ka akan manufa, manufan nan ka ki yarda da ita saboda ka kashe kanka. Misali Allah ya halice ka saboda ka bauta masa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halicce ka ne dan ka bauta masa, ya maka alheri mai yawa, ya baka gani, ya baka ji, ya baka lafiya, har ma ana mu'amala da kai, ya baka kyau, ya baka abubuwa ga sunan ba su kirguwa. To sai ka ɗauki saboda kawai ya hana ka abu ɗaya cikin miliyan, sai ka ɗauki igiya ka rataye kanka, kaga ka hana ainihin manufar halittarka. Allah ya halicce ka don ka bauta masa, saboda haka ka ƙi ma zama a duniyan bare ka bauta masa. Wannan ya nuna cewa kana fushi da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ya ce fa sawfa nuslihi nara, mu kuwa da sannu za mu kona shi a wata wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in an sa shi a wannan wuta baya fita, khalidan mukhalladan abadan, nan zai dawwama har abada. To amma ka'idar ita ce idan ya halatta irin wannan mutuwa, amma matuƙar bai halatta irin wannan mutuwa ba ya mutu musulmi. In bai halatta laifin da ya aikata ba ya mutu a matsayin mai laifi ne kawai. Amma in ya halatta abin da ya aikata, babu shakka ya mutu kafiri, zai dawwama a wannan wuta har abada. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wato aqidar Ahlus sunna, duk wani hadisi da kaji an ce wanda ya kashe kansa ko wanda ya kisa zai dawwama a wutar jahannama, wannan ana ɗaukar sa ne bil istihlal, yakunu kafiran, li'anna mustahil al-kabira inda ahli sunna kafirun. Idan mutum ya halatta aikata zunubi yana kafurta, aqidar ahli sunna kenan. Amma in baka halatta ba, mutum bai halatta wannan kisan ba, ya rataye kansa ya mutu, ya mutu yana musulmi, wanda zahiri kenan. Ka duba sharhu sahihi Muslim mujallal na 9 shafin 385, ya mutu yana musulmi amma mai laifi. Al-imam an-nawawi ya ce wa hadhihi hiya mazhabu jami'i ahli sunna was sahaba wat tabi'ina wa man ba'dahum. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna gaba ɗaya tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga tabi'ai da tabi'in tabi'ai. Dan mutum ya kashe kansa bai yi ridda ba. Shi yasa kaga ake cewa za a magawansa sallah, illa abin da aka ce shine manyan mutane ko masu daraja a wannan gari kada su sallaci gawansa, Dan ya zama abin tsawatarwa ga na baya, dan ya zama tsawatarwa ga na baya, amma ba wai don an haramta ba ne. Saboda haka sallah magawar wanda ya kashe kansa babu shakka halal ne. Me yasa? Saboda ya mutu yana musulmi zahiri, amma a baɗini tsakaninsa da Allah ya halatta abin da ya aikata. In ya halatta abin da ya aikata, to babu shakka Allah zai mar azaba da irin kisan da ya makansa a cikin wutar jahannama har abada, babu ranar da zai fita. Da duba fatawa a Sheikh Usaimin a mujallar na 8 shafin 220. Me Allah ya ce a gaba? In tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manya-manyan abubuwan da aka hana ku yin su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu yafe muku wato kurakuranku, ƙananan laifuka. Wa nudkhilukum mudkhalan karima, mu shigar da ku wato wani wurin shiga mai karimci, shine gidan aljanna. Idan kun nisanci manyan abubuwan da aka hana ku, to za Allah ya ce zai gafarta muku ƙanana. Da sai dai kuma bambanta ƙananan da manya babban aiki ne, saboda malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa hatta ƙaramin laifi wanda an san ƙarami ne, idan kana ce kana aikata shi ya zama babban laifi. Saboda haka bambanta ƙananan laifi da manyan laifi wani aiki ne babba. Al-imam Nawawi a cikin sharh sahihi Muslim juz'i na 2 shafi na 86 ya ce as-sahihu anna hadd al-kabira ghairu ma'ruf. Abinda malaman sunna suka tsaya akai shine ba a san ainihin haddi na babban laifi ba. Wannan shine abin da aka yi ittifaki akai. Bal warada shar'u bi wasfi anwa'in min al-ma'asi bi annaha kaba'ir. An samu hadisai, babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wasu laifuka, ya ce waɗannan laifuka manya ne, manzon Allah ya faɗa. Wa bi anwa'in bi annaha sagair, an samu wasu laifuka da aka ce kanana ne. Wa anwa'un lam tusaf, wasu nau'ukan ma ba a siffanta su ba, an dai faɗa an sani laifuka ne, amma shin manya ne ko ƙanana ba a faɗa ba. Wa hiya mushtamila ala sagair wa kaba'ir, sun ƙunshi manya sun ƙunshi ƙanana, kuma ƙaramar ma in ka sani ka aikata kana ce kana aikata wannan ta zama babba. Saboda haka abin da Ahlus sunna suka faɗa, in ji al-Imam an-Nawawi, shine ka nisanci kowane zunubi, shine sai ka samu shiga gidan aljanna. Wanda ita ce hikima. Allah bai bayyana mana ƙarara ga manyan zunubai ga adadinsu ga kuma adadin ƙananan zunubi ba, ba a bayyana mana ba. Me dalilin da yasa ba a bayyana ba? Al-Imam an-Nawawi ya ce wal hikmatu fi adami bayaniha, hikimar ita ce abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya, ka dai nisanta, in kana ta ƙoƙarin nisantar manyan da ƙanana zaka kai ga shiga gidan aljanna. An yakuna al-abdu mumtani'an min jami'iha. Abinda yasa ba a ƙirga su ba, babu wata aya da za ta ce maka ga manyan laifuka, babu wani hadisi da zai ce maka ga manyan laifuka an jera su, ga ƙanana ga manya, babu. Illa dai an ce ku yi ƙoƙarin gujewa babban laifi, in kun gujewa babban laifi Allah zai gafarta muku ƙanana. Akwai hadisai waɗanda Annabi ya ayyana wasu hadisan. Abinda ake nufi, ka yi ƙoƙarin guje ma dukkan wani laifi, makafata an yakuna min al-kaba'ir, saboda ba mamaki laifin da kake ganin ƙaramin ne yana cikin kuma manya. Qalu malaman sunna suna cewa ba shi kadai ba ne Allah ya ɓoye iliminsa. Kaga dai gashi Allah ya faɗa mana cikin wannan aya, in kun nisanci manya za mu gafarta muku ƙanana. Tambayar da za ka yi, to ina manyan? Sai a ce maka ba a san su ba. Me yasa Allah bai faɗa mana ba? Akwai hikima. Akwai abubuwan da Allah ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, suna da daraja, amma kuma ba a gaya mana ba. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce misali, wa hadha shabihun bi ikhfa'i Lailatul Qadr. Lailatul Qadr wanda Allah da kansa ya magana darajarsa a cikin Alqur'ani, khairun min alf shahr, alkhairin sa yafi wata 1000. Allah da kansa ya faɗa a cikin Alqur'ani. Ai kaga a tunanin dan adam wannan irin dare ya kamata a ce gashi. To amma har Allah ya gama Alqur'ani aka rufe shi, Babu ayyanannen dare game da Lailatul Qadri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu hadisi guda da ya ayyana kuma aka samu ittifaqin Ahlus sunna akan cewa wannan shine dare na Lailatul Qadri. An ɓoye. Me yasa aka ɓoye? Saboda ana son ka raya duka dare na watan Ramadan. Idan aka ayyana maka, duk kowa sai shantake, mutum ya miƙe kafarsa ana jiran wannan daren, ana saiti da ya zo shi kaɗai za a raya. Wanda ita ce hikima. Al-imam an-nawawi ya ce wa sa'atu yawmil juma'a, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kowace rana ta juma'a akwai sa'a guda ta ijaba, akwai sa'ar ijaba. Wannan sa'ar ijaba din babu wanda ya santa, sai dai kawai harsashe da kuma ƙoƙarin bayanin fahimta bisa la'akari da wasu dalilai. Idan kaga an ce maka a wani littafi ai lokacin ijaba a ranar juma'a shine daidai ƙarfe kaza, to wannan ƙoƙarin malamin ne. Malamin ne ya ƙoƙarin fahimtar sa saboda la'akari da hadisai da wasu dalilai. Amma daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga lokacin, babu. Shi da ya gaya mana a ranar juma'a akwai wata sa'a, in aka dace ana roƙon Allah a cikin wannan sa'a, to take za a samu ijaba. Me ake so da kai? Duka ranar juma'a ka raya shi da ibada. Saboda haka sahabban manzon Allah idan aka yi sallar asuba akwai waɗanda ba su tashi daga wannan gurin sai bayan an gama sallah. Wato sai sun sallaci juma'a tun da sassafe suke zuwa sahu saboda fatan ko a tsakanin wannan lokaci da suka raya, tun da sun daɗe tun sallar asubahi, a tun fitowar rana misali mutum yana zaune a masallaci har zuwa aka yi sallar juma'a, tun da yana zaune yana jiran sallah, ana rubuta mar hukuncin yana cikin sallah. Kaga in ya dace da wannan lokaci shikenan za ta fada alheri cikin alheri. Idan ba wannan bace to bayan sallar juma'a da an yi la'asar a zauna zikiri. Kaga abin da ake so da kai, ka raya ranar juma'a gaba ɗaya saboda fatan ka dace da wannan sa'a. Sannan kuma akwai sa'atu ijabati du'a'i min al-layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sulusi na ƙarshen dare ya zo ana samun sa'ar ijaba, amma iyakan abin da manzon Allah ya faɗa kenan, sulusi na ƙarshen dare. Nan a cikinsa ake samun sa'ar ijaba a kowane dare, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane dare akwai wata sa'a ta ijaba tana cikin sulusi na ƙarshen dare. Ya za ka yi ka gane sulusi na ƙarshen dare? Sai ka ƙirga sa'o'in dare guda nawa ne, ka kasa su gida uku, kashi ɗaya na ƙarshen kenan kusa da ƙullan alfijir wannan sa'a take. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ga ainihin lokacin ba. Me yasa ba a faɗa ba? Saboda ana so inda hali ka raya daren ma gaba ɗaya kada ibada. In an gaya maka daidai wannan lokaci, zaka tashi ne dab da wannan lokaci don ka samu ijabar, shikenan. Sannan na huɗu akwai ismullahi al'azam, wato sunan Allah mafi girma, wanda shi ma ya tabbata a hadisin manzon Allah. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa Allah yana da wani suna mafi girma, matuƙar an roki Allah da wannan suna ana samun ijaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai gaya mana ga wannan sunan ba. Mutane na ta ƙoƙarin sai sun gano, na'am, ƙoƙarin su ibada ce, dama abin da yasa aka ce aka ɓoye kenan. An ɓoye ne saboda kai ta lalube, ta wajen laluben har za ka koyi addu'o'i na manzon Allah waɗanda dama can baka san su ba. Tunda kana ta neman addu'ar manzon Allah, ta cikin addu'o'in manzon Allah za a iya samun ismul a'azam. Wanda baya koyon addu'ar manzon Allah ya za a iya gane sunan Allah mafi girma? Tunda addu'ar manzon Allah tana kunsan ismul a'azam, shine harsashen dan adam mafi ƙarfi. Wannan dalili yasa za ka ƙoƙarin haddace addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zamanto su ne kafi rinjayarwa wajen gabatar da bukatunka ga Allah fiye da addu'o'in da ka kirkiro. Al-Imam an-Nawawi ya ce waɗannan dalilai su ne suka sa Allah Tabaraka wa ta'ala bai ayyana mana manyan zunuban da aka ce mu nisance su ba. Abinda ake so da mu gaba ɗaya zunubi mu guje shi, in mun guje shi za mu dace da gudun manya da ƙanana. Kaga kenan za mu kai ga shiga aljanna. Allah madaukake sa mu dace. Mu ci gaba. Wala tatamannu.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
An samu hadisi game da sababin saukan wannan aya ta suratul Nisa. Hadisin yana cikin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kitab tafsir, hadisi na 3248, yana cikin as-Sunan al-Kubra, kitab sayyid, hadisin Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ya Rasulullah, Ummu Salama ta tambayi manzon Allah, ayaghzu ar-rijal wala naghzu wala nuqatil fa nustashhadu wa innama lana nisfu mirasi? Ya Rasulullah, maza suna tafiya jihadi, mu ba ma zuwa jihadi. Maza suna tafiya yaƙi su yi dace da mutuwar shahada, mu kuma ba a ba mu damar mu tafi yaƙin nan ba. Sannan kuma ta wajen rabon gado, gashi an ba mu rabin rabon namiji. Wato kenan kamar mata ba a yi musu adalci ba, ba a daidaita su da maza ba. Kamata ya ce an daidaita su da maza. Hukuncin da Allah ya ɗora wa maza shi yake ɗora wa mata. Wannan hadisin hasanahu Ibn Hajar wa sahahahu Ahmad Shakir wal Albani rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Malaman hadisi da yawa sun ce hadisin yana da kyau. Ummu Salama ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, mace tana samun rabin gadon namiji, sannan kuma mace ba a ba ta damar ta je jihadi ba, gashi jihadi yana da falala mai yawa saboda ana samun damar shahada. Shine Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya a matsayin amsa ga Ummu Salama, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Ku daina gurin wata falala da Allah maɗaukaki ya ba mu wani sashi bai ba mu wani sashi daga cikin ku ba. Idan Allah ya ma wani kyauta, to ka daina gurin wannan kyauta ya dawo gare ka. Falala abu ne na Allah, yana ba mu wanda ya ga dama. Saboda haka idan Allah ya hukunta kyautarsa ga wani, to kar ka riƙa gurin a ce da ma kai ne aka ba wa shi ba a bashi ba. Abin nufi shi da innar rijal wan nisa fil ajri fil akhirah sawa'un. Wannan aya da ta sauko tana nuna mana babu wani son kai ta wajen hukuncin da Allah ya ɗora wa mata da hukuncin da Allah ya ɗora wa maza. Wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku riƙa gurin abin da Allah madaukake fifita wani sashin ku akan wani sashi da shi. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna samun rabo na abin da suka aikata a nan duniya. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, mata ma suna samun rabo daga abin da suka aikata. Abin da Allah yake nufi shine, ko da yake a nan duniya an samu bambanci ta wajen ayyuka na ibada, to amma a wajen Allah Maɗaukaki babu bambanci, domin annal hasana takunu bi ashri amsalha yastawi fiha ar-rijal wan nisa. Idan mace ta yi aikin lada ɗaya, a wajen Allah tana da lada 10. Idan namiji ya yi aikin lada ɗaya, a wajen Allah yana da lada 10. Ashe kenan bambancin ta wajen aikin ne, amma ladan duk ɗaya ne. Shine Allah yake cewa mata in sun yi suna samun rabo na abin da suka aikata gwargwadon wanda ake ba wa maza ɗin. Wa zalika anna al-hasana takunu bi ashri amsalha wa inna fadla ar-rijali fi dunya 'ala an-nisa. A nan duniya da Allah madaukake fifita maza akan mata, wannan kuma kyauta ce tashi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ba a tambayan Allah don me ka ba mu wani, don me ka hana wani. Saboda haka Allah yana iya ba mu wani tsayi, wani kuma a bashi gajarta. Allah ya ba mu wani jiki, wani kuma a bashi rama. Allah ya ba mu wani kuɗi, wani kuma a bashi talauci. Allah Maɗaukaki ya ba mu wani kyau, wani kuma a bashi muni. Wannan kyauta ce ta Allah wanda Allah ya raba wa mutane. Kuma hatta wajen ibada ma haka nan yake, wanda al-Imam Malik da kansa yake faɗa, yana cewa kamar yadda Allah ya raba arzikinsa ga bayi, haka kuma Allah ya raba damar bautan shi ga bayi. Shi yasa zaka ga wani Allah ya bashi dama kowane Litinin da Alhamis zai iya azumi, amma in ka tambaye shi rabo da ya sauke Alkur'ani, sai ce ma shekara 10 da ya wuce.
Rabo da ya karanta Alƙur'ani shekaru 10 da suka wuce, amma duk Alhamis zai yi azumi kuma Litinin zai yi. Wani kuma in ka same zai gaya maka ai babu ranar da baya sauke Alƙur'ani. To kai kuma fa azumin ta dawo ya ce ka ni na farilla ma in ba dole ba zan yi. To kaga shi kullum yana sauka amma kuma azumin baya yi. Wancan kuma kullum yana azumi amma kuma babu karatun Alƙur'ani. Wani kuma zai iya tashi cikin dare yayi nafila a kowane dare, Allah ya bashi wannan baiwa. Wani bai iya yin nafilan nan wallahi gaba, sallar farilla kaɗai yake iya tsaya ma. Amma in ka duba zaka ga akwai wata kyautar da Allah ya bashi a gefe ya riƙe ta. Wani Allah ya bashi baiwa na karatu, wani kuma zaka samu baiwarsa ta wajen ibada ne. So haka Allah Maɗaukaki ya raba arzikinsa a tsakanin bayi, in ji al-Imam Malik bin Anas, Allah ya masa rahama. Don haka in Allah ya baka ka gode mar. Me ya ce a ƙarshe? Was'alullaha min fadlihi, ku yi ta roƙon Allah ya ƙara muku falala, amma ba ka yi burin ya ɗauke falalar da ya ba mu wani ya dawo maka da shi ba. Al-Imam Sa'adi a tafsirinsa, Abdurrahman Sa'adi rahimahullah, tafsirinsa da ake ce ma Taysirul Karimur Rahman, shafi na 176, fassaran wannan aya yana cewa yanha ta'ala al-mu'minina an yatamanna ba'dhum ma faddala Allah bihi ghayrahu. Allah ya hana mu ne mu riƙa burin abin da Allah ya fifita wani sashin mu da shi ya bashi bai ba mu ba. Min al-umuri al-mumakkina wa ghayr al-mumakkina, fala tatamanna nisa khasa'is ar-rijal. Haramun ne mace ta riƙa burin ina ma a ce ita namiji ne, haramun ne, babu kyau. Haka shi ma namiji, wato haramun ne ya riƙa buri ina ma a ce Allah ya halicce shi mace, wannan haramun ne. Don haka da zarar mutum ya fara a ƙoƙarin a canza mai halitta, to babu shakka ya ɗauki hanya na saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tatamanna nisa'u khasa'is ar-rijal allati biha faddalahum 'ala an-nisa. Da wannan aya malamai suke ba da fatawan haramun ne namiji ya nemi a canza halittar sai ya koma mace, mace ta nemi a canza halittarta ta koma namiji, saboda Allah ya haramta. Wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Wala sahibal faqri wan naqsi halatal gina. Kai da Allah ya baka talauci, ka daina gurin ina ma arzikin wane ya dawo hannuna, domin wannan shi ke kawo mutuwar zuciya, shi ke kawo hassada, shi ke kawo mutum har ya kai ga aikata zunubi, in ji Abdurrahman Sa'adi, Allah maɗaukake masa rahama. Yaktabi saqfa ala qadarillah, shi ke sa mutum har ya kai ga fushi da hukuncin da Allah ya mara. Idan kana zurfafa irin wannan tunani, baka duba na ƙasa da kai, kullum tunaninka kana hangen na sama da kai, to babu shakka wannan zai sa mutum a wayi gari kuma yana fushi da Allah. Dan me Allah ka banne a irin wannan siffa? Gawa ne yana da siffa mai kyau, ni ba a bani irin nashi ba. To idan mutum yana dubawa, yana duba samansa baya duba ƙasansa, abin da ke kai ga wannan kenan. Wal ikhlal ila al kasli wal aman al batila, wannan shi ke sa mutum ya kai ga kasala, ya kai ga burace burace marasa kyau, allati la yaktarin biha amalun wala kasbun. Saboda haka haramun. Allah maɗaukaki ya ce mu roƙe shi falala abin da ya ba mu. Idan misali Allah ya nufe ka da talauci, to sai kai ta roƙon Allah ya yaye maka wannan talauci, ya buɗa maka, ya sauwaƙe ma. Ba wai kai burin Allah ya kwato dukiyar wane dawo ma da shi ba. Fala yatakilu ala nafsihi wala ala rabbi, ala ghairi rabbih. Ba a son ka dogara da kanka, ba a son kuma ka dogara ga wani wanda ba Allah ba. Shi yasa aka ce was'alullaha min fadlihi, ku ta roƙon Allah falalansa. Aisha, Allah ya kara mata yarda, akwai hadisan ta yana cikin Sahihul Bukhari, kitabul jihad wa sayr. Tace ya Rasulullah, tura jihad afdal al amal, kamar yadda Ummu Salama ta faɗa. Kaga matan annabi biyu kenan suka yi irin wannan tambaya. Aisha tace ya Rasulullah, ana cewa tunda manzon Allah ya fi kowa ilimi, ba za ta yanke hukunci ba. Tace ana ganin mutane suna ganin cewa jihadi shine aikin da ya fi daraja a addinin musulunci. Afala nujahid, ba za ka ba mu dama mu tafi yaki ba tunda shi da ya fi falala? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ba za ku je jihadi ba. Lakunna afdalal jihadi Ku mata kuna da aikin da Allah ya ba ku ladan da ya ɗara na jihadi. Manzon Allah ya ce hajjin mabrur shine aikin hajji na ƙwarai. Manzon Allah ya ce ma Aisha, mata kuna da hajjin da ya fi daraja, afdalul jihadi, lakunna afdalul jihadi, aikin da ya fi jihadi falala ko jihadin da ya fi falala ga mace shine hajji, hajji a mabrurin wato na ƙwarai, hajjin da ya zama to yana da tsafta. Manzon Allah ya ce idan mace ta yi aikin haji shikenan ladanta ya fi na namijin da ya tafi yaki. Kaga kenan kowa da irin inda Allah maɗaukaki ya hukunta masa abin da zai aikata ya samu daraja a wajen shi. An sani kai namiji ƙirar da Allah ya maka, ya maka ƙiran da ya dace a gwabza dambe da kai, duk irin kokuwan da za a yi za ka jure mai. To amma mace ƙirar da Allah ya mata ya sani wannan ƙirar ba irin na 'yan dambe ba ne. Sai aka ce ta je jihadi. In ta yi jihadi tana da ladan kai da ka tafi wannan jihadi. In ta tafi aikin haji ta samu ladan wanda ya tafi jihadi. Haka nan kuma akwai riwayar al-Imam al-Bukhari, qalat Aisha tace ista'zantu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil jihad. Wani lokaci na nemi izinin manzon Allah nace ya bani damar in tafi jihadi. Fa qala, sai ya ce jihadu kunna al-hajj, ai jihadin hukuma ta shine aikin haji. Kuma hadisin yana da shawahid ƙwarai da kamar hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sunanun Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadul kabir wa da'ifi wal mar'a al Hajj wal umra. Jihadin babban mutum wanda shekarunsa suka yi nisa, ba shi da ƙarfin da zai tafi jihadi, to jihadinsa shine aikin haji. Jihadin mutumin da yake da rauni shine aikin haji. Sannan jihadin mace shine aikin haji, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma umara. A wannan dalili yasa Aisha take cewa ba zan gushe ina tafiya aikin haji ba tun da na ji wannan magana daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka aikin haji da umara babu shakka suna da falala. Ka duba littafin al-Imam Shawkani da ake cewa Nailul Awtar, Kitabul Jihad wa Sayr, mujallal na 7 shafin 283, ya ce ma yadullu ala annahu laysa lahunna an yatatawwa'na bil jihad. Wannan ya nuna cewa ba daidai ba ne mace ta ce za ta tafi jihadi saboda ta ɗau'i nafila. Mace ta ce za ta tafi jihadi ba daidai ba ne, ya saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa inna ma lam yakun wajiban, me yasa jihadi bai zama wajibi ga mata ba? Lima fihi min mughayaratil matlubi minhunna, saboda jihadi ya saba ma abubuwan da ake buƙatar mace ta yi, kuma waɗannan abubuwa wajibi. Min as-satri, mace ana son ta ne ta zamanto a rufe. Jihadi kuwa bayan da za a yi a yi dambe kana rufe, dole sai ka cire, in ma da hula sai ka ajiye ko in dambe za a yi dole ne ka cire hula, a cire ɗamara. Mace ko ana son ta ne a rufe a koda yaushe. Al-Imam Shawkani ya ce kaga jihadin nan zai sa wani wajibi da yake tare da ita ya faɗi. Wa mujanabatir rijal, sannan nisantar maza shi ma wajibi ne ga mace. Ba a son mace ya zamanto tana cuɗanya da maza. Idan ko za a yi jihadi fa dole ya kai ga wani lokaci sai an rungumi juna ta wajen dambe, ana kokuwa a kada wannan, wannan ya juya kan wannan. To idan aka ba wa mace dama, kaga wancan haramcin an ɗauke shi kenan. Saboda haka Allah baya saukar da shari'an da zai zama cikinsa akwai tufka da warwara. Falidhalika kana al-hajj afdalu lahunna min al-jihad. Saboda haka aikin haji yafi daraja gare su fiye da wato aikin haji yafi daraja gare su fiye da jihadi. Dalilin tambayar da Aisha ta yi, ya Rasulullahi, hal alal nisa'i jihadun? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadun la qitala fihi. Jihadin da ba a dambe a cikinsa shine jihadin mata, Alhaji wal umra, aikin haji da kuma umra. Idan mace ta yi aikin haji to tana da ladan jihadi, haka nan kuma umra suna da lada babu shakka, ta yadda ya taho a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina ga yana da kyau mu dakata haka. Allah mu da kuke sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah gafarta mana kurakurai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 08060302275. Wassalamu alaikum warahmatullah.